أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa da abokan arziki, muna mu kowa fata alkhairi. Na'am, kamar yadda kuka sani, muna nan a cikin karatunmu na balaga. Yau za mu tashi a menene? Al-ista'ara al-murashaha wal mujarrada wal mutalaqa. Mawdu'in karatunmu shine mene? Taqsim al-ista'ara ila murashaha wa mujarrada wa mutalaqa ko mutallaqa ko mutalaqa. Na'am, idan ban manta ba, muna nan a ci gaba da kashe-kashen ista'ara. Muka ji menene ista'ara, muka ji kuma kashe-kashenta zuwa mene? Asliya. Muka ji kashenta kuma zuwa mene? Tab'iyya. A can baya, karatunmu na baya, idan ban manta ba, muka ce in ka sami ista'ara, lafzin da aka yi ista'ara da shi ya zama lafzi ne, yani suna ne jamid wanda bai juyawa, to ya zama ista'ara asliya. Idan ko sunan yana juyawa ko fi'ili ne mushtaq, sai mu ce mashi taba'iyya. Wannan shine karatunmu na nan idan ban manta ba. To yau ka saka shan ista'ara zuwa ga wanda ake ce murashaha, ake ce mujarrada, ake ce mutallaqa ko mutalaqa zai zama. Na'am. To idan muka ce haka a taƙaice, malam ya ce mana a ƙa'ida: al-ista'aratu al-murashahatu ma zukira ma'aha mala'imu mushabbahun bihi. Ita ista'ara wanda ake ce ma murashaha shine wanda za ga tare da ita akwai mala'im na mene? Mushabbahun. Me a mala'im? Alama, alama da wani alaman da ke maka yashiru ilaika ila yashiru ala fi hunaka alamatun tushiru ila mushabbahun bihi, hunaka alamatun tushiru ila al-mushabbahun bihi. In kana al-amru kadhalika nusammi hadhihi al-ista'ara al-murashaha. Idan ya kasance akwai wata alama da ta mana nuni a cikin wannan ista'ara, ta nuni akan mushabbahun bihi, mu ce mata ista'ara. Sai na biyu, al-ista'ara al-mujarradatu. Menene ista'ara al-mujarrada? Ma zukira ma'aha mala'imu mushabbahun. Idan ya kasance akwai wani abin da ya nuni akan mene? Mushabbahun, sai mu ce mamiyan nan ista'ara mujarrada. Sai na uku, al-ista'ara mutlaqa. Idan ya ma khalat min mala'imati al-mushabbahun bihi wal mushabbahun. Idan ya kasance ta kuɓuta da wasu alamu da ke nuna da mushabbahun ko mushabbahun bihi, ba ta da wani alaman da ya ke ɗauke da alama na mushabbahun ko mushabbahun bihi, sai mu ce wannan ista'ara mutalaqa ce. Wannan kenan. Sai mala ya ce la yu'tabaru tarshihu aw tajridu illa ba'da an tatimma al-ista'aratu bi istayfa'iha qarinatuha al-lafziyya aw haliyya. Ista'ara ba ta cika a ce mata murashaha ko mene mujarrada sai ta cika dukkan wasu ƙa'idojin da suke cikawa wanda take ɗauke da alaman da ake ce mata murashaha ko murajjah ko mene mujarrada. To a wannan gurin ne mala ya ce idan ya kasance ƙarinanta lafziya ce au haliya, walizalika la tusamma qarinatu tasriya Tajrid. A kan wannan ka'idan ne mala ya ce to ba za ka ce tasrihiyya ba, ka ce kuma wata mujarrada. Limaza? Saboda in ta cika wancan ka'idan to ta tashi a wannan, ma'ana in ta cika ka'idan da ya nuna maka murashaha ce, to ta tashi a mujarrada. Kila an fahimta. Haka nan in ta cika ka'idan da take nuna maka mujarrada ce, ta tashi a mene?
Murashaha. Shi yasa ya ce malai idan ka ganta a murashaha to ta tashi a mene? Mujarrada. Malam sai ya ce maka wala qarinatul makaniya turshihan. Haka nan idan qarinanta tasrihiyya ce to za ka same ta murashaha ce. Haka nan idan qarinanta mene? Mujarrada ce to za ka same ta makaniya ne. Ina fata wanda ya gane karatun baya shi zai fahimci abin da muke ni. Amma yanzu bari mu je ka'ida a misalai din ya bayyana mana kalwuduhin shamsi idan wannan shine. To bari mu je misalai mu ji abin da malam yake cewa a cikin misalai. Na'am. Misali na farko, qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ke cewa bayan Bismillahir rahmanir rahim, ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Sadaqallahu al-azim. Allah subhanahu wata'ala ya ce kaga waɗannan waɗanda suka siyar bata, suka siyi bata da huda, ma'ana suka ba da shiriwa suka karɓi bata, to irin wa'annan fama rabihat tijaratuhum, kasuwancin su mene ba ta riba ba. To yanzu abin da zaka gano me ta kalma ne ma aka ista'aranta nan, wata kalma ce aka ista'aranta a nan, at-tijara. Tijara a waɗanda suka ƙi karɓan kasuwanci kenan suka yi, a'a ana nuna rayuwar duniyar da suka zo, wa ma hadhihi al-hayatud dunya illa lahu wa lah. Wannan rayuwar da suka zo suka yi ta, to rayuwar ba ta yi masa amfani ba, sai aka siffata rayuwar da kasuwanci. To kaga an ƙara kalman kasuwanci ne aka yi amfani da ita wajen rayuwar duniya. To kasuwancin shine mushabbahun bihi, rayuwar duniya shine mushabbahun. Aka siffata yadda za ka yi rayuwar duniya kamar kasuwanci ne. To wanne ne mushabbahun bihi din? Shine kasuwanci. Wanne ne to mushabbahu? Shine rayuwar duniya. Kila kuna fahimta. To yanzu mene aka fito da shi anan? An fito da mushabbahun bihi ne, shine mene? Kasuwanci. Shi aka fito da shi, aka ɓoye mene? Mushabbahun, shine mene? Rayuwar duniya. Da yanzu kun gano kalman da aka yi mata mene? Tashbihi kenan. In muka yi haka mun gano kalman da aka yi mata tashbihi. Na'am. To sai mu koma wata kalma ne daidai da kasuwanci a nan a cikin wannan ayan. Wata kalma ne ta daidai da kasuwanci? Sai ku ce man rabiha. Rabiha, rabiha shine riba. Riba shi ke tafiya da kasuwanci ko? To wannan mala'imu din mushabbahun bihi ne ko mushabbahun? He mu ce na mushabbahun bihi ne. Rabiha ɗin nan shine mala'imu na tijara, shine alaman na tijara ko? To he mu ce to wannan ista'ara wata iriya kenan? He mu ce ista'ara tashrihi ai murashaha. Kila ana gane karatun, dole sai an sa nazari, sai ka gano mushabbahun wa mushabbahun bihi, sai ka koma ka mai da shi ista'ara. In ka gano kalmar ista'ara, sai ka gano kalman wanne ne ma tashbih, wata irin wani irin tasiriya ake, mushabbahun aka ɓoye ko mushabbahun bihi. Sai ka ce mushabbahun aka ɓoye, sai ka ce to bayan ka ce tasirihiya ce, sai kuma ka dawo ka ce mene? Murashaha ce. Saboda mene? An fito da alaman da ke nuna murashaha. Me alaman da ke nuna murashaha? Shine mala'im din, shine rabiha. Ina fata ana ganewa. Rabiha din shine alaman da ke nuna mushabbahu. Ina fata ana ganewa. Na'am. Sai qala Buhturi, Buhturi yake cewa a wani waƙe nasa, yu'adduna tahiyyata min ba'idin ila qamarin min al-iwani badin. Suna miƙo gaisuwansu daga nesa, suna miƙo gaisuwansu mene? Daga nesa. Yu'adduna tahiyya min ba'idin ila qamarin min al-iwani badin. To suna miƙo gaisuwansu daga ina? Daga nesa. Zuwa ga mene? Zuwa wani tauraro. Wani irin tauraro ne? Wani irin tauraro suke miƙo gaisuwan nan nasu? Ila qamarin. Suna miƙo gaisuwansu daga nesa zuwa ga wani tauraro wanda yake iwan, yana gidansa shine iwan. Wani iri ne iwan din? Badin, mai bala'in haske. Badin bi ma'ana mai, yani munawwar. Ana fahimta? To sai mu goma wani irin gaisuwa ne ake. Shin Idan muka duba kamar ɗin nan, shin mutum da ana miƙo maka tauraro menene yake da suna? Ana miƙo ma tauraro gaisuwa? A'a, menene ake miƙa mashi gaisuwa? Mutum ne. To ashe kalman kamar ɗin nan ashe ba tauraron da muka sani ba ne, ashe mutum ne. Saboda menene karina da ta nuna mana ba tauraron da ake nufi ba ne? Tahiyya. Tahiyya alama ne da ake ma mutum. To sai kuma muka ce wai gashi ana ma kamar, ashe ko kaga ya nuna mana ashe ba kamar din ba ne. Shi ce qarina mani'a min iradati min iradati maza ma'ana haqiqi. Menene qarina mani'a da ta hana mana ma'ana haqiqi? Shine ta dona tahiyya. To shikenan, yanzu mun gano kalman kamar ita ce mujaziya. To menene aka ɓoye aka fito da mene? An ɓoye muna, an ɓoye mushabbahun ne, an fito da mushabbahun biyu. Saboda mene? An siffata mutum da yake ake mashi gaisuwa, an siffata shi da mene? Da kamar. Shin kuna ganin da mutum da kamar wanne ya fi haske? Sai ka ce man kamar. To kaga kenan an ɓoye mushabbahun, an fito da mene? Mushabbahun biyu. Me mushabbahun din? Shine kamar. Shi aka yi kalmar ista'ara. Na'am. To yanzu mun gano kalmar da aka yi mata ista'ara ita ce kamar. To menene yayi daidai da kamar a nan gurin? Menene yayi daidai da kamar a nan gurin? Sai ka ce iwani badin, haske. Haske daidai da kamar. Jamil jiddan. Ka gano abin da ya daidai da kamar shine iwan badin, gidan nan mai haske. To ka ga nan mala'im shine mala'im ɗinka da ka gano cewa ashe wannan ista'ara nan da aka yi ista'ara ce tasrihiyya, saboda ya fitar mana da wani mala'im wanda ya nuna dalala ala annahu mushabbahun bihi. Dalala ne da ya nuna mene? Mushabbahun bihi. Shine mene? Kamar ibadin ɗin nan yake nuna maka shine hasken kamar, shine alama na kamar. Wannan sai ka ce ista'ara tasri. Na farko zaka ce an yi ista'ara mene? Tasrihiyya. Sai kuma ka ce murashaha. Ista'ara tasrihiyya saboda mene? Saboda an fito da mushabbahun bihi, an ɓoye mushabbahu. Kuma ka ce ista'ara ne murashaha saboda mene? An ba da, an nuna alamar mushabbah, an ba da alamar mushabbahun bihi ana shine mene? Albadi, haske. Ina fata an fahimci wannan. Jamil. Na'am, sai baiti na gaba, ai aya ta gaba, inna Allah subhanahu wata'ala yake cewa mene? Wa qala ta'ala bayan bismillahir rahmanir rahim, inna lamma dagal ma'u hamallakum bil jariya. Inna lamma dagal ma'u hamallakum bil jariya. Allah subhanahu yayin da ruwa ya daga, sai muka ɗauke ku a cikin wani abu mai gudana. Hamallakum fil jariya. To kalman al menene kalman da aka yi mata ista'ara ce mene? Al daga daga kalman daga, ai ba ruwa baya yin daga, sai aka sa ma ruwa. To kaga ashe kenan bai nuna ba dagan ruwa ba ne, tunda an ruwa ai siffa ne na mutum. Daga nan siffa ne na mutum, ko ba haka ba? Ko ruwa yana dagawa daga ne to a koro, a'a, ruwa baya ɗigowa. Sai muka gane cewa lamma ɗaga ɗin nan da aka ce kalma ne siffa ce ta mutum, turo ko da isa da takama siffa ce ta mene? Ta mutum. Amma sai aka samu ruwa, sai muka gane a ce nan an yi istara. Jamil. To mun gano ɗaga. To menene ɗagal ma'u ɗin nan? Mun gano ɗagal ma'u. To cin mun gano ɗagal ma'u shine aka yi ista'ara. To menene ya daidai da ɗagal ma'u? Menene ya daidai da shi a nan? Jariya shine alamar ruwa, ruwa mai gudana. To nan gashi nan. To sai mu gano cewa au, tunda kalmar nan na jariya shine ruwa na gudana, ko shine dagal ma'u jariya, shi shine mala'im na ista'ara. To shine mu ci to wani, to abin da zai nuna maka shin wannan ista'ara ce almarashaha ko mujarrada? Ay murashaha ce ko na farko za ka fara duba aka gani cin wannan waccan nan ista'ara nan marashaha ce awwalan koko mujarrada tukun. Sai ka ce a'a, ai ista'ara nan an yi ista'ara ne mujarrada. Saboda menene? Saboda menene? To kace an yi ista'ara, ai an yi ista'ara madalaka kenan, an yi ista'ara mujarrada. Kai, muna kama. Na'am, saboda mene? Saboda ga alaman mala'im ɗin shi shine mene? Ruwa da ke gudana.
Ruwa da ke gudana shine maka alaman mala'im na alma'u. Wannan kenan. Wa qala Buhturi, Buhturi yana ce wara almanaya in ra'at bika shaybatan ja'alatka marma nabliha mutawatirin. Ni ina ganin wai ina ganin mutuwa, kaji sai siffata mutuwa. Ina ganin mutuwa idan ta ganka, mutuwa idan ta ganka mene? Ka zo war almana in ra'at bika shaybata, idan mutuwa ta ganka kayi hurhura, ja'alatka marma, sai ta sanya ka wurin jifa, ma'ana gurin jifanta, nabilha mutawatiran, sai ta mai da kai gurin jifa inda za ta riƙa jefo kibiyoyinta. Yayin da kibiya ta ga mene hurhura ya fito maka, sai ta mai da kai mene gurin jefa kibiyanta. Yayin da hurhura ya mene ya fito maka, sai ta mai da kai wurin jefan kibiyanta. To yanzu abin da zan fara duba a nan magano, shin mutuwa mutum ne da take ganin mutum da take gani? Kaga mutuwa ba mutum ba ne, ko ba haka ba? Har da za ta ga hurhura ta fara jifa, kaga kenan ya ka gane cewa au, albalha ɗin nan ba mutuwa yake nuhu ba, ma'ana tsufa yake nufi. Kaga yake gano kalmar manaya ɗin nan tsufa yake nufi, ba mutuwa yake nufi. To menene yayi kama da manaya a nan? Ra'atka shine ka kalmar ista'ar ra'atka. To menene nabilha ɗin nan? Shine mala'im ɗinta. Sai ka ce mata mene ista'ara mene mujarrada, saboda ai an ɓoye mutuwan ne aka batar da, ai an ɓoye tsufa sai aka fito da mene aka ce to mutuwa, saboda an shabbaha tsufa da mutuwa, tsufa da mutuwa, saboda tsufa yayin da kai hurhura ai alaman tsufa kenan, sai aka siffata ta da mutuwa, sai aka ɓoye tsufan, sai aka fito da mutuwa. Ana ganewa ko? Na'am. Sai kuma in muka koma na inda yake cewa ne fulanun kana fulanun aktaba nas idza sharaba qalamuhu min dawati aw ganna fawqa firdasi. Wai wani ke siffata shi ya ce ya fi mutane rubutu idan alƙalamin shi ya sha ruwa, ya sha tawada, ya fi mutane mene rubutu idan alƙalamin shi ya sha mene tawada. Hakanan kuma au ganna ya fi kuma tsuntsu, au ganna fauka kirɗasi, ko kuma ya fi tsuntsu me yake da suna waƙa idan ya hau mene saman shekansa, shine kirɗasi. Ya fi tsuntsu waƙa idan ya yayin da tsuntsu ke hawa mene saman shekansa, to ya fi shi waƙa. To a nan akwai abubuwan da za mu tsinta. To shin alƙalami na shan tawada, alƙalami na shan tawada ne? Kaga alƙalami bai shan tawada ai, ko ba haka ba? Ko alƙalami na shan tawada ne? Idza shariba qalamuhu, sai mu gane cewa ashe ba yana ne alƙalami, a'a, mutum ne ke dangwalawa. To sai aka ista'aran aka ce idza shariba qalamuhu, ka gani, min dawati, sai aka ɓoye mutum ɗin, sai aka ce alƙalamin ne ke shan mene tawada, maimakon mutum ne ke dangwalowa. To menene daidai da tawada? Shariba menene da dawati? Alƙalami. To kaga shine mala'im na cin aka ɓoye mutum ɗin aka fito da alƙalami. Tunda an ɓoye mutum ɗin an fito da alƙalami, an ɓoye mushabbahu bihi, an fito da mene mushabbahu, saboda mutum ɗin ne shine mushabbahun bihi, sai aka ɓoye shi aka fito da mene mushabbahun, shine alƙalami. To ya nuna maka kenan wannan ista'ara ce mujarrada, saboda mene an ɓoye mushabbahu, an ɓoye mushabbahun, an fito da mushabbahun bihi. To menene alamanta? Alaman mun shariba shine dawatu, shariba dawatu. To dawatu ya nuni, to shine mu ce wannan ista'arar mujarrada ce, saboda mene ga alamanta mala'im ɗinta da wata. Wa qala Quraiz bin Unayf yake cewa qaumun idha sharru abda najizaihi lahum taru ilaihi zarafatun wa wujdana. Yace wasu mutane ne, yanzu mutane ne, idha sharru abda najizaihi lahum, idan sharri ya buɗe haƙoransa, wasu mutane idan sharri ya buɗe haƙoransu Zuwa gare su, daru ilayhi, su tafi zuwa gare shi. Wujdana ay zarafatin, ƙungiya ƙungiya, zarafat ƙungiya ƙungiya, wa wujdana wa wuhdana kai wa wuhdana, ɗaya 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 ɗaya, ƙungiya ƙungiya. A'a, to nan abin da za mu lura, shin sharri yana da mutum ne da har zai buɗe baki? Shin sharri kan mutum ne? A'a, sai mu gane a'a, wai ana nufin wani mutum ne idan ya fara ma mutane rikici. To ai aka siffata shi, sai aka siffa mutum mutum da sharri. Ma'ana idan ya fara rikicin shi, ko mu ce dabba dabba ne idan ya fara faɗan shi, to ya aka siffata shi da sharri. Saboda mene? Ya aka ɓoye mutumin, ya aka ɓoye ko aka ɓoye dabban mai cizon, aka fito da mene sharrin nasa, aka fito da aikin nasa. To kaga an ɓoye mushabbahun bihi, an ɓoye, ai ba shi ba a ɓoye ba, ya nuna maka mushabbahun bu ba abin da ya nuna na mushabbahun, ba abin da ya nuni kuma na mushabbahun bihi. Ma'ana ta kuɓuta daga a ce mata mujarrada, ta kuɓuta kuma da a ce mata mene murashaha. To shi yasa a nan sai ke nuna maka wannan ista'ara ce mutalaka. Dama ya ce ita mutalaka shine idan ya kasa idza khalat min mala'imatin mushabbahun aw mushabbahun bihi wa hiya ista'ara mutalaqa. Idan ya kasance ba wani alamar da ke nuna mushabbahun ko mushabbahun bihi, sai a ce mishi mene? Mutalaka. To wannan baitin yana nuna maka ista'ara ce mutalaka. Ina fata an fahimta. Ina ga a nan za mu tsaya sai sati mai zuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.